الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والدياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da 20 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 30 da watan Maris miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowace rana cikin wannan wata na Ramadan a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau shine darasi na 20 a jerin darussan da muke gabatarwa, wanda muna nan a cikin Suratul Zukhruf. Yau za mu tashi darasi na huɗu a cikin wannan sura, darasi na huɗu a Suratul Zukhruf, kuma darasi na 20 a darussan da muke gabatarwa a cikin wannan wata. A jiya mun kwana a aya ta 23, mun ɗan karanta ta, wanda za mu fassara, za mu ƙara maimaita wannan ayar sai mu ɗora a kai da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kenan mun kwana aya ta 22, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: bal qalu inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun. Za mu tashi aya ta 23, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ƙara lallashin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa da annabin Allah, idan al'ummar da aka aiko ka zuwa gare ta sun ƙaryata ka, ya kai ma'aikin Allah, to wannan abu ne wanda an riga tuni an rigaye su a kai, sun bi hanya ne da tafarki na al'ummar da ta gabace su.
Kafin ka zo an yi annabawa da dama wanda su ma da aka aiko su zuwa ga al'ummar, ba kai tsaye ba al'ummar ta yi imani da su, sun ƙaryata annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su. To shi ne Allah ce, wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qarya, kamar dai haka ne musu Allah ba mu taɓa aikowa ba, ai min nadhirin, mai gargaɗi wanda yake tsoratar da mutane game da wutar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya musu albishiri da rahma ta Allah da duk wanda ya bi Allah subhanahu wa ta'ala. To ba wani mai gargaɗi da ya shuɗe cikin al'ummar da aka yi a baya da Allah ya aiko fi ƙarya a cikin kowane gari, illa qala mutrafuha, face sai an samu manyan garin. Kalmar mutrafuha malamai sun ta ƙoƙarin fassara ta, wasu na nihin kamar wanda aka ni'imtar, su ne ma'abuta kuɗi da kuma mulki. Galiban mutarafuha, Ubangi subhanahu wa ta'ala yana amfani da ita ne akan masu kuɗi da masu mulki, domin su ne wanda aka ni'imtar, wadda ni'imar tasu bata kai ni'ima ta ilimi ba. Tun ai annabawan Allah su ne Allah yake baiwa ilimi, kuma suke karantarwa. Kuma daman al'umma, in ji malamai suka ce cikin al'umma to mutane guda uku ne. Na farin malamai, su ne al'umma. Na biyu masu kuɗi da masu mulki. Wa'annan idan suka gyaru al'umma ta gyaru, in suka lalace kuma al'umma ta lalace. Duk al'umma da malamanta suka zamanto 'yan maula, ba sa gaya wa masu kuɗi da masu mulki gaskiya, to an shiga tashin hankali. Duk al'umma da aka jarrabe ta da masu kuɗi masu mako wanda ba sa bayarwa, ba sa infaƙi a ciki, shi ma akwai garari cikin al'amarin nan. Sannan kuma duk al'ummar da Allah ya jarrabe ta da masu mulkin da ba sa adalci, ba sa tausayi, to ita ma wannan al'ummar tana cikin tashin hankali. Idan aka samu daidaituwar wa'annan mutanen guda uku, to kuma al'umma ta daidaita. To a kullum idan aka yi wa'azi a cikin al'umma, masu wuyar biyar abun su ne mutane guda biyu. Mutanen farin su ne masu mulki. So tari ba su cika karɓa ba daga abin da aka zo musu na gaskiya, ba su cika karɓa ba daga abin da aka zo musu na gaskiya. Haka masu kuɗi ba su cika karɓa ba daga abin da aka zo musu na gaskiya. Shi yasa ko kana karanta Qur'ani mai girma zaka ta jin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Wannan suratul Isra'i kenan ko? Allah ce wa kamar dai haka ne idan muka yi nihin halakar da wata alƙarya, wa idza aradna an nuhlika qarya, kamar dai haka ne in musu Allah muka so mu halakar da wata alƙarya, wani gari. Allah ce amarna mutrafiha, sai mu umarci manya-manyan garin, jagororin garin, masu kuɗi da masu mulki. Allah ce fafasaqu fiha, sai su kafurce, su yi fasikanci, su bijire a cikin wannan garin, su aiwatar da abin da suka ga dama. Fa haqqa alaiha alqawl, sai abin da Allah ya zartar ya hukunta zai abuku a wannan garin sai ya sabkan ma wannan garin. Fadammarnaha tadmira, kuma sai Allah subhanahu wataala ya darkake wannan garin darkakewa. Ashe kalmar mutarafiha ana nihin jagororin garin wanda Allah ya yi wa ni'ima, kuma manya-manyan ni'ima ba kamar ni'ima guda uku. Duk wata ni'ima tana ƙasa gare su. Ni'ima ta farin ba kamar ilimi. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ke cewa radina qismatal jabbari fina, ya ce lana ilmu walil a'da'i malun. Kaga ni'ima ta farin ni'ima ta ilimi, wanda Allah in Allah bai wa mutum wannan ilimin to faqad utiya khairan kathira, sai dai ba kowa ba ke ganewa. In Allah ya baka ilimi to Allah ya baka arzikin duniya da lahira baki ɗaya, sai in kayi wasa. Saboda duk annabawan Allah babu jahili a ciki, duk malamai ne, ma'ilmanta ne. Sannan kuma su ai al'ulama'u warathatul anbiya'i, su kuma annabawan lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman.
A shiga ga malamai su ne gaba cikin al'umma akan kowa. Akwai inda ta ɓace, dole malamai ne ake sanyawa gaba. Yanzu idan aka so sallar jana'iza, wa ake sanyawa gaba? Da mai kuɗi da malami da mai mulki, wa ke shiga gaba? Malami. Jayyid. Idan aka zo sallah a masallaci, wa ke shiga gaba ba da sallah? Da mai kuɗi da mai mulki da malami, wa ke ba da sallah? Malami. Idan aka zo za a ɗaura aure, waye ke yin fatihar ɗaura auren? Malami. Idan aka zo zanen suna, wa ke zana sunan? Malami. Kusan duk wani abu da ke da alaƙar rayuwar ɗan Annabi Adam da Allah, to za ka iske malamai suke sada mutane da Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma su malamai su kaɗai ba za su wadatar ba, dole masu mulki sai sun taimaka musu, a ba da damar a shiga lungu da saƙo a karantar awa mutane wa'azi. Balma ya kamata a ce gwamnati tana tsara semina na addini, a dinga tsara wa'azuzzuka. Gwamnati ɗauki malamai irin su Malam Jabir a tura, a ce Malam Jabir, je ƙauye kai sati guda ka dawo, ka karanta da mutane ƙur'ani daga la'ala zawa nasi ake son kowa ya iya a wata 3. Kaga ai an taimaka musu. To in ana yin haka ne sai ka tarar da an samu ci gaba cikin al'umma. Su kuma masu kuɗi za su taimaka da dukiyarsu a bayan masu mulki sun ba da dama, sun yarda a shiga a yi wa'azin, to masu kuɗi sai su sanya dukiyar aje a yi aikin Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce illa qala mutarafuha, za ka samu masu kuɗin garin da masu mulki suna cewa inna wajadna aba'ana, mu dai mun tarar da iyaye da kakanninmu ala umma, akan wani manhaji, akan wani tsari, akan wani yanki na tafiya. Sannan wa inna ala atharihim muqtadun, kuma mu fa muna nan akan abin da muka tarar da kakanni da uwaye akai har gobe har jibi. Idan ka luɗuka a kowane gari, mutarafin garin, mani'imtar garin, to sun fi ta'ammuli da malaman da ba sa wa'azi. Idan ka ga ɗan bariki ya ci yana ta'ammuli, yana mu'amala galiban da ɗalibin ilimi mai wa'azi ko mai karantarwa, to shi ma mai karatu ne, ya sai inda duniya ta sanyawa gaba. Amma in dai irin wanda suke ne don a zauna a yi addu'a, to su sun yi gane masu cewa a so ka za a yanke a yi musu addu'a. Ina batar mu fahimta. Haka su ma masu kuɗin. To kaga wannan ba shi ba ne manufar. So ake da su masu kuɗin da malaman da masu mulkin a haɗu, a haɗa ƙarfe da ƙarfi, a ga an tallace addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan mai mulkin da kake zaune akan kujerar taka, kamar kujera ce ta aski. In wannan ya hau aka ida masa, wannan sauka sai ya sauka ya baiwa wani ko haka. Wannan kujerar wataran za a wayi gari a kana akanta kuma ka sauka, ido biyu za ka bar ta wallahi. Haka mai kuɗi, wala Allah, Allahu ta'ala a'lam, an wayi gari wataran kana cikin jin daɗi, kuma Allah in ya ga dama sai ya talautar da kai, ko kuma a'a ka ƙare ka bar kuɗin ba kai wani aiki da su ba. To haka kuma malami, in Allah ya baka ilimi, ba alfahari da ake yi da ilimi ba, a'a karantarwa ake yi, kuma ana neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yarda mu a cikin abun da muke aiwatarwa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Allah ya ce qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ce annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutanensa, mutanen Makka, awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, yanzu shin koda na zo muku da abinda daga wani abu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da littafi mafi wanda zai shiryar da ku, wanda shine mafi shiryarwa, ahada sai zama to sifa ce ala wadni af'al, sifa ce abinda zai shiryar da ku, mafi shiryarwa game da abinda kuka tarar da kakanninku da iyaye a kai. Yanzu ba za ku yi imani ba, ba za ku aje kakanni da iyaye ba, ku dawo ku bi abin da shine mafi shiriya akan abin da kakanninku da iyayenku suke a kai. Idan muka ɗauka kakanni da iyaye a baya, in za a yi bulaguro ana hawa mi jaki da doki da raƙumi a tafi ko? Yanzu su ake hawa a yi bulaguro don Allah? Me ake hawa? Mota ake shiga, Ko a shiga jirgin sama ko jirgin ƙasa da makamantan ababen hawa. Da idan ana son a kai saƙo a Yamai, sai dai a tada mutum da doki, sai ya yi sati bai zo Yamai ba, yana tahiya don ya kai saƙo. Yanzu ba kai tsaye za a ɗauki waya cikin quelques secondes a kira mutum, a faɗa masa abin da ake son a faɗa masa. Kaga wannan an zo da abin da yake na ci gaba a rayuwa. To shi kuma manzon Allah ya zo da abin da ke ci gaba ne a rayuwarka ta duniya da alkiyama baki ɗaya. Ba iya duniyar bace annabin Allah ya zo da ita, a'a, manzon Allah sallallahu ya zo da ci gaba na rayuwa ta duniya da kuma ci gaba na rayuwa ta alkiyama. To shine sai ke cewa yanzu ko da na zo muku da abin da yake mafi shiriya game da abin da kuka da kakanninku da iyaye a kai, ba za ku bar kakanni da uwaye ba ku zo ku bi wannan abun? To me yau abin da yake mafi shiriya akan abin da ita da kakanninsu da iyaye a kai? Ba shakka shine Alqur'ani mai girma, shine Alqur'ani, domin Alqur'ani yahdi lillati hi aqwam. Inna hadha alqur'an.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Sai ya ce
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ce inna hadha alqur'ana, tabbas wannan alqur'ani da ake karanta muna dare da rana, Allah ce yahdi, yana shiryarwa, lillati hiya aqwam, zuwa ga abin da ke shine daidai, wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana, kuma ajran kabira, sannan kuma yana bushara wa masu imani cewa suna da babban lada mai girma, ita ce aljanna. Allah ya datar da mu. Ashe kaga Alqur'ani gaba ɗaya shirya ce, Alqur'ani shirya ce. To shine ke cewa ahada nan ana yana nihin Alqur'ani. Ba shakka idan Alqur'ani bai zamanto shirya wa mutum ba, to a duniya babu abin da za a karanta masa ya shiryu. Idan ba a karanta wa mutum Alƙur'ani ya shiryu ba, ko idan a karanta wa mutum Alƙur'ani bai shiryu ba, to ba shakka babu wani zance a duniya da za a karanta masa da ya ji ya yi sanyi a rayuwa. Domin Alƙur'anin nan fa, musamman da mutum mai imani in yana karanta sa, wallahi imani yake ƙarawa. Duk mutum mai imani in yana karanta Alƙur'ani, jin yake yana shauƙi da Alƙur'anin, zai ji ƙur'anin yana raya zuciyarsa, jejinsa kansa sama-sama dalilin Alƙur'ani mai girma. Ƙalu, sai Allah ya ce, sai suka ce inna bima ursiltum bihi, mu game da abin da Allah ya aiko ku da shi na shiriyar, kafiruna, muna masu butulcewa, muna masu kau da kai, mun ƙaryata, bal ma ban mu yarda ba cewa ku fa manzanni daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu yarda ba game da cewa kai annabi ne Allah ya aiko ka, mu ba mu yarda ba, muna shakku a kai, sannan muna kwankwanto, kuma koda da gaske ne ma Allah ya aiko ka, to fa mu ba mu yi imani ba, mu yarda ba, mu ba mu yarda da wannan ba. Ko da Allah ya aiko ka da shiriya, to mu ba mu yarda da wannan zancen ba. Mu dai muna nan akan kakanninmu da iyaye, tunda kakanninmu suka mutu a kai, to mu ma a haka za mu rasu. Lokacin da amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Abu Talib ya kwanta jiya da Allah ya masa wafati a ciki, shugaban halitta ya ziyarce sa a matsayinsa na marar lafiya. Ya ce da shi, ya am, qul la ilaha illallah, ya kai ammina, ya kai yayan mahaifina, ka ce la ilaha illallah, idan muka je alkiyama da kafa hujja da ka faɗe ta gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To sai su Abu Jahal ya kalle sa, Abu Jahal ya kalli Abu Talib, ya ce yanzu za ka ridda, za ka bar addinin kakanni da iyaye, ka bi addinin ɗan cikinka, ɗan cikinka ya zo maka da abu, ka aje abin da babanka ya mutu a kai, kakanka ya mutu a kai, kakan mahaifinka ya mutu a kai, ka bi abin da ɗanka ya zo da shi. Sai ya kalli shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, ce ba shakka abin da ka zo da shi gaskiya ne, amma ina kan addinin Abu watan Abdul Muttalib, ina kan addinin Abdul Muttalib.
Annabi ya ji zafin wannan abun, ya shiga damuwa, har Allah yake lallashin manzon Allah. Allah ce innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ce innaka la tahdi man ahbabta, kai annabin Allah baka shiryar da wanda kaga dama. Da mutum ke da daman ya shiryar da mutum, wallahi al'azim da Annabi Ibrahim bai bar duniya ba sai mahaifinsa ya shirye. Haka ne? Da mutum yana shiryar da mutum, da ba yadda za a yi Annabi Nuhu yana ganin ɗansa ya bar sa ruwa su canye sa, da bai bar matarsa ta halaka ba, da Annabi Lutu bai yarda ba matarsa ta shiga cikin wannan tashin hankalin. Amma da yake shiriya a hannun Allah take, shi Allah shine wanda ke shiryarwa. Allah ce manzon Allah ya haƙuri, innaka la tahdi man ahbabta, kai annabin Allah baka iya shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine wanda ke dora wanda ya ga dama akan tafarki na shari'a. Allah ka dora mu akan tafarki na shari'a. Haka Allah ya ce qalu, sai suka ce inna bima ursiltum bihi kafiruna, mu game da abin da Allah ya aiko ku da shi mun butulce, ba mu yi imani ba. Sai Allah ya ce
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce famtaqamna minhum, sai muka kama su da azaba, muka yi musu uquba. Fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin. Allah ce kalla, tsaya ka duba, ka sa tunani da basira, kaga duk al'ummar ta karyace wa Allah ya ƙarshen al'amarin ta ya kasance. Jama'a mun fahimta? Allah ce fantaqamna minhum, musu Allah sai muka kama su da azaba. Domin Allah shine wanda ke yin uquba. Al-intiqam shine Allah subhanahu wata'ala yayi wa mutum gwargwadon abin da yayi na azaba. Ka butulce gwargwadon kafircinka, to sai Allah yayi wa mutum azaba gwargwadon wannan abun. To shine Allah sai yake baiwa manzon Allah labari cewa kwantar da hankalinka, su wa'ancan al'ummomin da aka turo manzanni suka karyata, ai Allah bai bar su a haka ba, ba su sha ba. Ina Allah yana istidraji da bayinsa kafirai, yana musu shigo shigo ba zurhi. Da suka yi kafirci suka butulce, to sai Allah ce sai muka kama su da nau'i nau'i na azaba. Cikin su akwai wanda Allah ya kisfe ƙasa da su. Haka ne? Irin wa? Irin Ƙaruna. Allah ya kisfe ƙasa da shi da ya ta'addanci ya tsageranci a duniya, aka yi masa wa'azi bai ji ba. Da Allah ya tashi kama sa sai Allah ya sanya ƙasa ta kisfe da shi. Akwai wanda kuma su a'a, Allah ya kama su ne da azabu yawmin dhilla, irin mutanen Annabi Salih da aka tattara su wuri guda aka musu ruwan azaba. Garin fa zafi Allah ya turo zafi, Allah ya azabtar da su da zafi, kowa gumi yake yi. Sai Allah ya turo girgije a bayan gari, hadari ka ce hadari ya taso, sai Allah ya sanya ƙarƙashin wannan girgijen ko a cikinsa wani irin ni'ima ta sanyi. Sai da duk mutanen garin kafirai suka tattaru a cikin wannan wurin, sai Allah ya canza musu wannan sanya koma wuta, sai Allah ya azabtar da su. Kaga Allah ya musu intiqami. Wasu kuma sai Allah ya nutse da su, Allah ya sanya su ruwa suka haɗiye su, irin mutanen Annabi Nuhu da kuma mutanen Annabi Musa. Mutanen Annabi Nuhu wa'azi da yayi basu ji ba, sai Allah ya intiqami iya mutun, iya kuɗin su, iya shagalin su, gwargwadon ta'addanci su da ƙetar iyaka da Allah, gwargwadon yadda Allah ya musu azaba. Sun cancanci wannan azabar ne, sai Allah ya tara ruwa, ƙasa ta buɗe ruwanta, sama ta zubo da ruwa, sai Allah ya haɗe su da wa'annan ruwan, Allah ya halakar da su. Haka Fir'auna shi gwargwadon yana ji da Misira, hada cewa yake wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Fir'auna ya ta'addanci a duniya. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. A duk duniya ba wanda Allah ya bada labarin yayi da'awar allantaka sai Fir'auna. Yace ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Amma da Allah ya tashi kama sa, sai ya baro kujerar mulkin, ya baro duk abin da yake da shi. Wa Fir'auna dil auta da ko sojojin ma da suke take takama da su, sai Allah ya sa aka biyo da su gaba ɗaya, sai Allah ya haɗe su a cikin ruwa, Allah ya azabtar da su. Wasu kuma irin su Adawa da Samuda, iska Allah ya turo, Samudawa iska Allah ya turo musu.
Allah ya turo musu iska aka azabtar da su. Ubangiji ya ba da bayanin a farkon suratul Haqqa: fa amma thamudu fa uhliku bi taghiya wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Allah ce fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sai ce fa hal tara lahum min baqiya. Babu, wallahi babu. Iska da iska Allah ya halakar da su, sai ga su kamar an sheme da bino, kamar an girbe da bino, haka Allah ya halakar da su. Allah ya kare mu. Allah ya ce duba, wai cikin wa'annan mutane akwai wanda ya saura? Babu wanda ya saura. Wasu kuma daga ciki Allah da tsawa ya halakar da su. Tsawa, mutane Annabi Shu'aibu tsawa ce aka yi musu, suka girgiza kawai, aka tsawa, sai ga tartsi wata ya zo kawai, sai kowa ya faɗi ya mutu, kuma Allah ya tayar da su. To shine Allah yake cewa duba, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibina. Duk wanda aka wa wa'azi duniya in bai ji ba, to Allah ce tsaya ka duba ƙarshen al'amarinsa, bai kai labari. Ba wanda zai fito yayi fito na fito da Allah a duniya, wallahi ya kai labari, babu shi. Cikin kowane ɓangare, a cikin masu kuɗi ne, in ka ce za ka ja da Allah, wallahi ba ka mutuwa sai Allah ya ƙasƙantar da kai. In kai mai mulki da ka ce za ka ja da addinin Allah don kana da mulki, ba ka kai labari, wallahi ba ka mutuwa sai Allah ya nuna maka kai ba kowa ba ne. An yi mutanen da suna ji da izza ta mulki, akwai wanda fa wa'azi fa hanawa zai yi wa'azi, ce ba a wa'azi, wallahi ce masa dan Allah, ce shi bai san wani Allah ba wani wa'azi. Ƙarshen al'amari nan ƙasar fa ɗai bayan ɗai Allah ya kama su, wallahi sai da kai iyalansu ma ba sa buƙatar kusantar su, iyalansu ba sa, ɗiyan da suka haifa da cikinsu suna ƙiyamar su zogunsu saboda su yi wa Allah ta'addanci. An yi shugaban nan da su kalma ta ana tsare-tsaren nan daga babba yadda aka so fa shine wa'azi ma in ba yadda gwamnati ke so baka da dama kai. Ka sa akwai wasu ƙasashen da tsabar su gwamnatin ta kai ta kai ta kawo, hatta hudubobin juma'a sai dai gwamnati ta baku ku yi, kayi kaɗan ka rubuta huɗuba ka ga abin da kake buƙata akan mimbari, kayi kaɗan. An yi ko ba ibadan Allah. Misali daga cikin misalai, ɗauki ƙasar Libi. A tarihin Libya lokacin Muammar Gaddafi, huɗu ba rubuta ma kowa ake yi, daga akwai minista abin direction mai kula da harkar addinai, ita ke rubuta huɗu ba. Kuma daman kayi kaɗan ka soki da mirin gwamnati, iya abin da zai yaba gwamnati ne zaka faɗa. Nan ƙasar ni na san limamin da aka hana masa huɗubar juma'a saboda yana caccakar da mirin gwamnati, aka ce an hana sa ba da sallar juma'a baki ɗaya. Ƙarshen kuma sai Allah ya ture su, shi nan kuma ya ci gaba da yi, su sun tahi ba ka ba ne. Allah ya turar da su, ya ce to ni ki ake yi ma kuka ce ba kwa so, to ni kuma ban buƙatar ganin ku a kujerar masu son su a yi su zo a yi da su. Famtaqamna minhum kenan. In kai wa Allah ta'addanci sai Allah ya kale kake, sai ka tahi ka ji daɗin al'amarin, sai Allah ya turo a kare da kai. Allah ya rufa mana asiri. To duk wanda ya wa Allah ta'addanci wallahi bai kai labari, bai kai labari, ba yadda za a yi kai ya kai labari, saboda faɗa da Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Ka ja da Allah subhanahu wa ta'ala, wane mutum, mutum ba zai iya ba. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Sai ya ce
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Almu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Ka tuna ya annabin Allah sallallahu ta'ala alaika wa sallam, lokacin da annabin Allah Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa da al'ummarsa, innani bara'un mimma ta'buduna, ni na barranta, ba ni ba duk abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba. Jama'a mun fahimta? Annabi Ibrahim ɗaya daga cikin annabawan Allah da Allah ya bai wa annabtaka da manzanci, Shi Annabi Ibrahim annabi ne kuma manzo, kuma Allah ya ba shi ‘ya'ya annabawa har guda biyu, kuma Allah ya sanya a jikokinsa akwai annabawa ta kowane ɓangare. Annabi Ismail ya a cikin salsalarsa akwai annabi, Annabi Ishaq a cikin salsalarsa akwai annabi. Kaga Allah ya tara masa cikin annabawa na cikin ɗan baiwar annabawa, shi yasa ke Khalilur Rahman. To shi da Allah ce wa idh qala Ibrahim, ka tuna ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim ya ce li abihi, ya ce wa mahaifinsa. Waye mahaifinsa? Shine Azara. Wa qaumihi, da al'ummarsa mushrikai da ba su yi imani da shi ba, ya ce innani bara'un mimma ta'budun, ba shakka ni na barranta da duk abin da kuke bauta ma, kuke hada Allah da shi, ko kuma kuke bautar Allah kuna bautar, ko kuma kuka riƙe shi kuna bauta masa a matsayin abin bauta. Sunan Ibrahim, Annabi Ibrahim suna zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Harama. Sunan Annabi Ibrahim, kasa Annabi Musa ya fi kowane annabi yawa cikin Ƙur'ani, mai biye masa Annabi Ibrahim ne. Allah ya ambaci Annabi Ibrahim so nawa? So 69 cikin Alƙur'ani mai girma. Annabi Ibrahim so 69 aka ambaci sunansa. Ya ce innani bara'un mimma ta'budun. Kalmar innani bara'un, na barranta, kalma ce mai girma, domin a ɓangaren aƙida wannan karatu ne mai zaman kansa. Mutum ya barranta da duk wanda ya yi hannun riga da Allah, ka barranta ka rabu da duk wanda ya rabu da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ma cikin abin da ke tabbatar da imaninka. Akwai alwala wal bara. Kaso mutanen kirki wajibi ne, kuma ka ƙi mutanen banza wannan wajibi ne. Idan mutum ya zamanto mutumin kirki, so ake kaji kana son sa, kuma ka so shi dan wa? Dan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya zamanto mutumin kirki, ana son ka ji kana son sa, kuma ka so shi dan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma mutum ya ƙi Allah, kuma ka ƙi sa, komi alaƙa ka da shi, in har ya ƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya haɗa Allah da wani abin bauta, to za ka bi matakai ne na da'awa. Na farin kai masa nasiha, ka nuna masa haɗarin girman abin da yake yi. In bai ji ba, in akwai wanda yake jin maganarsa, a sa a yi masa nasiha. Idan aka bai yi ba, to abu na ku sai dai ku raba hanya da shi. Saboda son wanda yake nuna adawa da Allah, Muhammad bin Abdulwahab yake cewa nau'i ne na kafirci. Kaso wanda yake adawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsakaninka da shi bara'a ce, tsakaninka da shi bara'a ce. To sai ke cewa illal ladhi fatarani fa innahu sayahdini. Na barranta duk abin da kuke bautawa da ku kuma ku kankaran kawunan ku, amma ban barranta da wanda ya halicce ni ba. Ba shakka fa innahu sayahdini, ba na barrantuwa da wanda ya halicce ni. Ina tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ina masa da'a cikin duk abin da ya ci, kuma hakan ne ya sanya shi Allah zai shiryar da ni, zai ɗora ni akan tafarki nagartacce. Musamman malamai suna cewa samun kanka a tafarkin Allah ba yin kanka ba ne, ganin daman Allah ne. Ka samu kanka a tafarkin Allah ba dubara ka bace da ƙoƙarinka, la wallah, ganin daman Allah ce, tawfiki ne daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta? Mutum nawa ne yake son yayi aikin alkhairi, amma da Allah bai wafaƙar da shi ba, ba zai iya ba. Yanzu fa akwai wanda kullum yana son ya je wajen karatu, ko kullum yana son ya je tarawih, ko kullum yana son ya je wani aiki na alkhairi, amma saboda bai samu tawfiki daga Allah ba, ba zai iya ba. To daman shi kuma aikin Allah sai an haƙura a kai. Sai ce shi ne zai shiryar da ni, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ba shakka tana ma'anar tana cikin suratul Mumtahina. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya ƙara maimaita irin wannan abun. Allah ce qad kanat lakum uswatun
قد كانت لكم أسوة حسنة
Wal baghdha'u abadan.
والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.
Hasbuk. Allah ce qad kanat lakum uswatun hasana, haƙiƙan ya kamata ku riƙi abun koyi kyakkyawa fi Ibrahim, game da sha'anin rayuwar annabin Allah Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi masu imani, idh qalu liqaumihim. Mi suka yi? Allah ya ce ai koyi da su, sai Allah ya faɗi abin da suka aiwatar lokacin da suka ce wa mutanensu, innana bura'a'u minkum, mu mun barranta daga ku, ba mu ba ku, kowa ya sha'anin gabansa inda ba za ku bi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa mimma ta'buduna min dunillah, kuma mun barranta daga duk abin da kuke bauta ma koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ba mu da alaka da shi, ba za mu bauta masa ba, kuma balma dalilin su ba mu da alaka da ku kuma. Kafarna bikum, mun butulce, mun rabu da ku, ba ruwanmu da ku. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha, kuma ku ji da kyau, wata adawa da wata kiyayya da kuma adawa, rashin jituwa ta bayyana tsakanin mu da ku abadan, har abada. In kuna son mu yi shiri, to hatta tu'minu billahi wahda, sai kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. In har ana son a shirya, to dole sai an yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To Annabi Ibrahim ya ga gwagwarmaya, ya sha, ya ga gwagwarmaya, ya ga jarabawa a duniya cikin fagen da'awa. Da wannan ne Allah ya saya cikin ulul azmi minar rusul, cikin annabawa da suka fi kowa shan wahala a rayuwa, saboda ya taso cikin mutane suke suna bautawa gumaku. Ya ga ababe, har an shirya wata ran da shi za a tafi wajen sallah ta bautar gumaka. Da ya duba malam kawai, fa nazara nazaratan fin nujumi, ya daga kansa ya ga tauraru, ya ga wannan tauraron da ya wayan ga allolin da ake cewa alloli ba su suka halice su ba. Kawai sai ce inni saqim, ya ce bai da lafiya, ya ce inni saqim, zazzabi, ina fama da zazzaɓi. Ya ce ai bai jin jikinsa. Shi ya sanya lokacin da al'umma za su zo gun Annabi Ibrahim neman ceto, sai ya ce shi ya yi tauriya, ya faɗi magana, ya yi tauriya guda uku, ma'ana ya faɗi abu guda uku wanda a zahiri in za ka duba sai kamar haka nan ne, amma a gunshi tauriya ce. Ba a cewa annabin Allah ya yi ƙarya, sai da ce ya yi tauriya. Aka ce miye maganar tauriyar farin? Ita ce lokacin da aka hito za a bauta gumaka, da ya kalli tauraro ya ce musu inni saƙim, lafiyarsa ƙalau. Ya ce shi bai da lafiya, saboda kar ya je kadibi, kar ya je bautar gumakan, sai ya dangana wa kansa rashin lafiya. To yana jin tsoron haɗo shi da Allah saboda wannan maganar. Ɗai kenan ko? Ta biyu, lokacin da suka zo suka tarar da gumaka an kakkashe su, suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Qalu bal fa'alahu, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Aka zo da Annabi Ibrahim, gashi an tar da gumaka an kakkarya su, duk ya sare gumaka, sai ya bar gumki guda babban, sai ya sara ya aje gatarinsa a kai. Aka ce to waye ya aikata wannan da allolin? Kaji, wa ya kashe allolinmu? Kace tabbas ya yi zalunci. Suka ce ina, ai mun ji wani saurayi, wani yaro, wani matashi mai tsafin kai shina ambatan su da mummunan abu. Sai aka ce to a je a zo da Ibrahim kin. Ana zauwa ga ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu Ibrahim, kai ne ka kashe wa'annan, ka samu jara'a, ƙarfin halin kashe allolinmu? Yana kalla sai ce bal fa'aluhum kabiruhum hadha. Ya ce ai wannan babban ne yana jin haushin kuna bauta masa, kuna bauta musu, ya gwara ai ɗai ko su ko shi, sai ya kashe su. Amma fas'aluhum in kanu yantiqun, ga sunan ku tambaye su in suna magana. Ku tambaye su. Allah ce faraja'u ila anfusihim. Sai kawai aka bar maganar. To wannan maganar da ya ce bal fa'aluhum kabiruhum hadha, to wannan a matsayin tauriya take a gunsa. Ta uku, lokacin da Annabi Ibrahim ya je Ya je ƙasar wani mai mulki wanda shi kuma Allah ya jarrabe sa da fitina ta mata. Shi in ya gama mace kyakkyawa har agent secret gare sa. Kun san akwai su cikin masu kuɗi, cikin masu mulki. Akwai masu kuɗi da suna da agent secret, da an ga wata yariya mai dan wadda ta dan dire ta dan baje mai kira Coca Cola, to sai a dan wallahi da ba ka shan mamaki, Malam Jabir, sai kana fira da wasu HD a jami'a. Akwai wanda shi fa ya rige ya kare, ba wa karatu bake a jami'a, yana zaune ne shi kawai kawalci ne na alhazai. An saya masa wundi, ana sa masa isansi, an saya masa babbar salula. Duk lokacin da aka samu wata yariya yar hannu sai a daga ma alhajin waya. Wallahi akwai su su da yawa, ku tambaya ku ci. To shi wannan sarkin garin, duk wata mace ta shigo garin to za a ba shi labari. Sai aka zo aka ce da shi wata mace ba ta shigo ta da wani mutum, da alamu dai mata da miji ne, amma wannan matar bata dace da kuwa ba sai kai ran kai daɗe. Sai ya ce a je a zo da ita. Shi kuma da ya ga mace ya fitin ka sa akwai irin wa'annan jarababbu ne kan mata. Aka zo da ita, kakin a tafi sai Annabi Ibrahim ya ce mata, idan ya tambaye ki ya muke da ke, ki ce ke ‘yar uwata ce, alhali matarsa ce. Da ta zo sarki ya ganta ta gamsar da shi, ga abinka da sakare, sai kawai ya tura hannunsa don ya taɓe ta, yana son ya ɗan taɓe ta da niyyar alfasha. To sai Allah ya kangarar da hannunsa, sai hannu ya kasa motsi. Kawai sai cutar shan inna ta kama sa, hannun ya san kai ya san dare, ya kasa gaba da baya. A ya so ya yi wannan abun har so uku, hannun na riƙewa. Sai ya kirayo wanda suka zo da suka ce, ai wannan aljana ce kuka kawo min. Eh, aljana ce. A ƙarshe sai ce abin da za a yi, a bata kyauta ta kuyanga kuma su bar garin. To kaga tauriya guda uku da annabin Allah Annabi Ibrahim ya yi, kuma yana jin tsoron ya haɗu gaban Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tambaye sa. Ko duka cikin kare addinin Allah ne. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. To Allah yake cewa abun koyi ne gare ku, ku yi koyi da mutanen Annabi Ibrahim, sun butulce wa duk wanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai Allah ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta wace kalma kenan? Waja'alaha kalimatan. Malaman tafsiri sun yi saɓani wajen fassara kalimatan a zance guda biyu shi mashahurai. Zancen farin, waja'alaha kalimatan ai hi kalimatu tauhid, bi ma'ana la ilaha illallah. Sai Allah ya sanya kalmar la ilaha illallah fi aqbihi, a zurriyar Annabi Ibrahim, a zurriyar Annabi Ibrahim. Suka ce a waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi, sai Allah ya sanya wannan kalma ai ta al-islam. Suka ce dalili, Allah ce huwa sammakumul muslimina min qabl, shine wanda ya suna muku musulmai tun can baya. Suka ce a'a, kalma da ta tauhidi ce mafi shahara a gun malamai. Sai Allah ya sanya kalmar tauhidi mai wanzuwa a bayan Annabi Ibrahim. Allah ce la'allahum yarji'una, ko Allah zai sanya in ya ga dama, a cikin ganin daman Allah, Allah ya mayar da su zuwa ga da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, su yi imani a cikin zuriyar shi Annabi Ibrahim. Kuma ba shakka wannan abin ya faru, domin Annabi Yaqub jika ne nawa? Na Annabi Ibrahim. Saboda tsabar tauhidi da Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi, lokacin da ya zo zai rasu, Ubangiji ya ba mu labarin cewa tara 'ya'yansa yana tambayar su game da tauhidi. Saboda mafi girman abin da ya kamata mu gina yara akai shine tauhidi. Ilimin farin ka nuna ma ɗanka ya san waye Allah. In ka zo da abinci ka so masa abu, in ya ce baba na gode, ka ce ka gode ma mai saman da ya bani na saya maka. Wannan shine tauhidin. In ba a samu ka ce to ka roƙi Allah ya kawo sai a saya maka. Wannan shine tsantsar tauhidi. Amma kawai muna ta nuna mu muke yi muke, Allah yana ba mu, ba ma nuna musu cewa Allah shine ke ba mu. Ina fatan mun fahimta. Ya kamata duka mu dinga sanya mu ɗiyan mu tunanin su san waye Allah. Allah yana ina? Ka ce in ka tambayi ɗanka ya ce maka Allah yana sama. Ka tambaye sa a shekara 2, man rabbuka, waye ubangijin ka, ya ce maka Allah. Ma dinuka, ya ce maka al-islam. Man nabi, ka ce maka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ma dasturuka, ya ce maka al-Qur'an. Ai wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Amma ka ga muka bar yara, yanzu yaro da aka shekara 3, ƙoƙari muke mu sanya shi da ran nan fa mu rabu da shi, sai a ta koyo masa waƙoƙi. Wallahi aran ma ya gaske yaro gashi ɗan ƙarami duk ya iya duk wata waƙa ya iya. Kai yanzu yadda yara ga suka haddace wannan waƙa da Rive du Niger, da a makaranti ne aka kuta da Qur'ani akwai wasu, ai da ba haka ba wallahi. Yara sun kuma ga sunan, sai aka samu uwayen su ma sai a hankalin yara duk sun bi sun zama waƙa wallahi. Ai wata shekarun baya ai wata waƙa duk da kai bai ka ji yara suna "Baba ayi min aremi", na ce to an tashin duniya zo ƙarshe. Yaro shekara 2, "Baba ayi min aure", a sa an lalace. Ga irin su wannan ɗan duniyan nan Gwanja ya hito ya tawar ya ga tawar da idanu. Tauhidi ya kamata a nuna wasu gane waye Allah subhanahu wa ta'ala. To shine Allah ya ce am kuntum shuhada id
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟
Qalu.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Wa nahnu Allah ya ce am kuntum shuhada, shin ko kuna halarce ko da ku aka yi abun, idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta zo wa annabin Allah annabi Yaqub, idh qala li banihi, lokacin da ya tarar da 'ya'yansa baki ɗaya, tara su wuri yana tambayar su, ya ce ma ta'buduna min ba'di, idan Allah ya min wafati na rasu, wai wani ubangiji za ku bauta ma? Qalu, sai suka ce da shi na'budu ilahaka, ubangijinka za mu bautawa, wa ilaha aba'ik, kuma za mu bauta wa ubangijin babanninka, Ibrahima wa Isma'il, annabin Allah annabi Ibrahim da annabi Isma'il, wa Ishaq, da kuma annabin Allah annabi Ishaq, wa ilahan wahida, shine ubangiji guda ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, mu gaba dai muna masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba shakka Allah ya sanya wannan abun a zuriyar annabi Ibrahim, al'umma ce ko kuma a zuriya ce mai riƙe da tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce bal matta.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Allah ya ce bal matta'tu ha'ula'i wa aba'ahum. Allah ya ce al'amarin su mutanen Makka, yanzu khitabin ya dawo akan mutanen Makka. Allah ce ya annabin Allah, ni Allah na ji yadda wa'annan mutanen suwa kenan, mushrikan Makka, da su da iyayensu. Allah ce na jinkirta musu, ba zai musu uquba ba, zai musu azaba ba. A yanzu dai Allah ya ce ba zan azabtar da su ba. Matta'tu ha'ula'i, na jinkirta musu. Allah ya kale ka bai maka azaba ba, shi kansa wata ni'ima ce wallahi, tama wani tamattu'i ne. To shine Allah ya ce na dan jiyar da su daɗi ta hanyar kamewa daga musu azaba, ba su kaɗai ba, har da iyayensu da kakanninsu. Allah ya ce hatta ja'ahumul haq, na yi wannan har zuwa lokacin da gaskiya za ta zo musu, shine alqur'ani, abinda za a ta karanta musu a ce abu kaza halal, abu kaza haram. Sai Allah ce wa rasulun mubin, da kuma manzo wanda yake bayyananne, wanda yake bayyana musu abinda suke jayayya cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce walamma
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Allah ya ce walamma ja'ahumul haqq, lokacin da gaskiya ta zo musu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya aiko manzansa da alƙur'ani, ga annabin Allah ya zo kuma ga alƙur'ani Allah ya sabkar. Ƙalu, sai wa'annan mutanen da Allah ya kame bi musu azaba suka ce hadha sihirun, wannan ba shakka sihiri ne Muhammadu ya zo da shi, ba shakka sihiri ne. Har ma suke cewa ai wannan annabi boka ne, suka ce kahinun kuma kazzab. Karibi gata da Allah ya wa annabin Allah, aka bar shi sai ƙarshen duniya aka aiko sa, kuma cikin annabawa shine aminullahi ala wahyihi. Sannan kuma ba wata halitta da Allah ya halitta da ta kai dar manzon Allah daraja.
Sai ga mutanen Makka suna danganta manzon Allah da hauka. Suka ce ai manzon Allah ya haukace. Wallahi suka faɗa, annabin Allah ya haukace. Suka ce ai manzon Allah ɗan sihiri ne, boka ne. Suka ce maƙaryaci ne, ƙarya ma yake yi, shigewa yake cikin ɗaki aljanu na musu wahayin suna faɗa masa, ba Allah ba ne. Allah ce wa inna bihi kafirun. Kuma suka ce abin da ka zo da shi na alƙur'anin da kai karan kanka annabi, ka sani fa ba za mu yi imani da kai ba. Haka suka faɗa wa manzon Allah sallam. Annabi ya sha wahala a hannun mutanen Makka, sai da ta kai shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam sallah yake a ɗakin Ka'aba, za a ɗauko hanji, wannan ƙazanta ta cikin tumbi, a zo a azawa manzon Allah sallam ya yi sujuda. An kuntata wa annabin Allah. Da suka ga abun ya kasa turu, a manzon Allah ya jure kuma ya fi ƙarfinsu, aka dawo kan sahabban manzon Allah sallam. Kai saboda annabin Allah sai da ƴan uwansa hatta kafiran ma suka shiga cikin uquba, sai da aka sanya wa manzon Allah takunkumi da shi da al'ummarsa mutane Qurayshawa, an sanya wa manzon Allah takunkumi. Je karanta tarihi. Shi yasa dan ka sanya mana takunkumi ba ma jin haushi, ai an yi wa manzon Allah ma ya haƙura. Wannan daman sunna ce tun farko an saba yi. Eh, ba abu ne da aka fara ba a yanzu. Annabin Allah an hana masa saye da sayarwa, da shi da mutanensa gaba ɗaya saboda wannan da'awar. Ba a yarda ba a saida wa manzon Allah abinci, ba a yarda ba kuma shi manzon Allah da mutane su zo da abinci kasuwa su sayar. Komi ba a yarda su sayar ba, kuma ba a sayar musu da komi ba. A ƙarshen dai abin da aka ƙulla na banzan Allah ya walwale al'amarinsa. To shi da Allah ce walamma ja'ahumul haqq, lokacin da alqur'ani ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shi shugaban halitta da wanda ya zo da ƙur'anin, qalu sai suka ce hadha sihrun, wannan sihiri ne, wa inna bihi kafirun, kuma mu mun kafirce, ba mu yi imani ba, ba za mu yi imani da kai ba har abada. Sai Allah ya ce
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ya ce wa ƙalu, sai suka dinga cewa su mutanen Makka kafirai, laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Dammi Allah subhanahu wa ta'ala bai sabkar da alqur'anin ba akan wani mutum daga cikin alƙaryu guda biyun nan, ko Ta'if ko kuma Maka? Me yasa ba a ɗoki wani mutum daga cikin mutanen Ta'if ba aka ba shi alƙur'ani, ko mutanen Makka wanda ba manzan Allah ba, wanda kawai dai marayi, karibi marayi? Kuma ka san wani abu fa, in aka san ka aka san gidanku an yi raina ka wallahi. In aka san ka aka san gidanku an yi raina ka. Sun san annabi, sun san waye shi, amma kuma suke inkarin abin da ya zo da shi. Suka ce don mi da Allah ya tashi ba da ƙur'ani duk ga mutane na sai a rasa wanda za ba sai Muhammadu marayi, wanda marayi ne kawai bai ma san baban shi ba. Mahaifiyarsa ta rasu da shekara 6, kakansa shekara 8, kawai haka ziki a ɗauki ƙur'ani a bashi. Ina ma an baiwa wannan Alwalid bin al-Mughira, dan uwan Khalid dan Walid, Khalid dan Khalid, afwan, Alwalid bin al-Mughira, wanda shi na cikin manyan mutanen Makka, ko kuma a Ta'if a ɗauki Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi, ai da shi aka ɗoka aka bashi wannan alƙur'anin, ko a ba Walid da za mu bi shi. Alwalid dan Mughira da shi aka bai wa ƙur'anin, to da za mu. Alwalid shine baban Khalid, Khalid bin Walid, yana cikin manyan mutane a Makka, wanda akan shi ba sai da Allah ya saukar da ayoyi ko Allah ce zarni wa man khalaqtu wahidan.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن
Wa mahatu thumma Kalla.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Sa'urhiqu.
سأرهقه صعودا.
Ubangiji ke cewa zarni wa man khalaqtu wahida, ka barni da wanda na halitta ni kadai. Wa ja'altu lahu malan mamduda, kuma Allah ya ce na ba su dukiya shimfiɗaɗɗiya, wa banina shuhuda, kuma ga ɗiyan ma a halarce, wa mahattu lahu tamhida, duniyar da abin da ke cikinta Allah ya ce mun basa. Thumma yatma'u an azid, har ma yana ƙaunar Allah ya ƙara masa. Allah ce to ba na matsa take ba, kalla innahu kana li ayatina anida, yayi tsaurin kai da ayoyinmu. Allah ce sa'urhiquhu sa'uda, sai na ƙona sa da wutar sa'uda. Lokacin da ake karantawa Khalid dan Walid wannan ayoyin kuka yake yi, yace yanzu wannan ayoyin akan babana suka sabka. Ma al-Walid bin al-Mughira ka saukar ma wannan alqur'anin, ko kuma Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi, suka ce a'a, suka ce wannan mutumin ina ma a ce wannan ne Utba dan Rabi'a aka baiwa, wasu a Taif kuma a baiwa Habibu dan Amr al-Thaqafi. To shine sai Allah ya maida musu martanin da kuma gobe za mu karanta. Allah ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik nanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Sai mu tashi akan ta gobe in Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Muna fatan abin da mun ka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure kuma Allah ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wa'annan kwanakin da muka shiga, ya Allah, alkharran da kake baiwa bayinka Allah ka haɗa mu da shi. Duk abin da kake kare bayunka da shi Allah ka kare mu da shi. Ya Allah, wannan ƙasar tamu tana buƙatar taimako da agajinka, Allah ka agaza muna. Duk wanda ke nihin mu da shari Allah ka masa da kayansa. Ya Allah, akwai ɗaliban ilimi da dama tare da mu, Allah ka sanya albarka cikin karatunmu, Allah ka ba mu ilimi mai albarka mai amfani, Allah ka tsare mu da ilimin da ba albarka ba amfani a cikinsa. Ya Allah, akwai 'yan kasuwa suna nan birjik tare da mu, Allah ka sanya alkhairi da albarka cikin kasuwancinsu. Ya Allah ka tsare mu, ka tsare mu da imanin mu. Akwai ma'aikatan gwamnati tare da mu, ya Allah ka sanya albarka a cikin ayyukan kowanne daga cikin mu, wayanda ba sa da sana'ar ma da ayyukan Allah ka ba mu masu albarka. Allah ka sanya albarka cikin duk abin da ka ba mu na rayuwa. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.